Al'ummar jihar Kano na ci gaba da cece-kuce kan rahoton da ke nuna fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan, Murja Ibrahim Kunya, da a baya-bayan nan kotu ta tasa ƙeyarta zuwa gidan yari, ta shaƙi iskar 'yanci. A makon da ya gabata ne Kotun Shari'ar Musulunci da ke Gama ta bayar da umarnin a tsare Murja a gidan gyaran hali na Kurmawa, bayan da hukumar Hisba ta kama ta bisa zargin nuna rashin ɗa'a da yunƙurin jefa 'yan mata cikin karuwanci. Kotun dai ta nemi a tsare 'yar TikTok ɗin ne har zuwa ranar Laraba, 27 ga watan Fabrairu, sai dai bayanai na cewa an bayar da belinta, lamarin da ya fusata wasu al'ummar a jihar. Mutane da dama a shafukan sada zumunta sun yi ta bayyana ra'ayinsu kan yadda ake cewa Murja Kunya ta samu beli duk da cewa kotu ta buƙaci a tsare ta har ranar Larabar. Jaridar Daily Trust ta rawaito kakakin kotun Muzammil Ado Ibrahim Fage na cewa bai san da faruwar lamarin ba. Ya ce mun kuma ji cewa an sake ta daga gidan yarin. Alƙalin kotun ya ce zai yanke shawara kan ko ya bata beli ko a'a a ranar 20 ga watan Fabrairu. Ba mu san abin da ya faru ba, ba za a iya sauya abin da ya faru ba a kotu ba, musamman kan wannan yarinyar da ba wannan ne karon farko ba. A nashi ɓangaren, mai magana da yawun hukumar gidan gyaran hali, Musbahu Ƙofar Nasarawa, ya ce an sake ta ne bayan samun umarni daga kotu. Ya ce hukumar gidan gyaran halin na tafiya ne bisa tsarin doka kuma tana aiki ne kamar banki, takardu ke shigar da kai, irin takardun kuma ke fitar da kai. Dole ne alƙali ya sa hannu a tura ka gidan yari, haka nan idan za a sake ka. Kan batun Murja, babu wanda ya tsere daga gidan yarin. Idan ka hau katanga a ƙoƙarin tserewa daidai yake da a ɗauki matakin harbe mutum, kuma muna da ƙofofi da jami'ai ke tsaron su. Wani jami'i a hukumar Hisba da ke Kano, wanda ya nemi a sakaye sunansa, ya ce lamarin ba zai shafi ayyukan jami'ansu ba saboda ba za su naɗe hannu ba a yaƙi da baɗala a jihar Kano. A wata tattaunawa da manema labarun bayan kama 'yar TikTok ɗin, kwamandan Hisba a jihar Kano, Sheikh Ibrahim Daurawa, ya ce tuhume-tuhumen da ake yi wa Murja Kunya sun haɗa da razana al'umma, ayyukan baɗala, tayar da hatsaniya, tayar da hankalin al'umma, kawo ɓata gari cikin unguwa, iƙirarin cewa ita ce shugaban karuwai da 'yan kwalta. Menene ra'ayinku game da wannan batun?
ZTV Africa, nuni da baiwa da al'adun Afirka.